Gun aiki.
Eh?
Zan je gun aiki.
Za ki je wajen aiki. Ina abin karya? Ko ina karikicen da wannan soyayyen dankalin da ƙosan da wannan waye waye din su ne abin karya?
Haba gudun ƙarfe. Ga suna a gaban ka, kuma me wani abin karya kake so bayan wannan? Kai ne fa ranar na soya maka dankali da kwai kace mun baka so. Sai dai na maka ƙosai da dankali, kuma yanzu na tashi da sassafe na maka zan tafi, kuma ka ce mun wannan ne abin karya.
Ba wani shayi, ba wani ti, ba komai. Okay.
Bari na kawo maka shayi. Shi kenan?
Shikenan. Shikenan ko? In sha ruwan shayi kawai wannan ba wannan da wannan karikicen ba madara ba wani komai ko? Me mai amfani a ciki? Ba wata madara, ba wani Bournvita, ba wani Milo, ba wani waye haka ɗebi ruwan shayi.
Dan Allah dan Annabi, ka fi san na makara abun aiki.
Ba ruwana ni da aikin ki, aikin ki ba amfani ba shi da amfani ni a wurina. Ki tsaya ki min aikin aure kawai.
Shikenan ko?
In zuba da kaina ba?
Ka gani dai na gaji. Dan Allah dan Annabi, aikin nan kai ma ka san inda ake yin sa. Shikenan sai na je wajen aiki a makare fi sabilillahi.
Ok, ba ruwana da aikin ki. Ki tsaya ki min aure nake da ke kawai, ki tsaya ki min aikin aure. Aikin ki bai a gabana. In ki samu kuɗi ne kike bai kuɗi? Ki tsaya ki min aiki.
Za ka ci.
Oh, okay. Yayi, fine, fine. Eh, gaskiya ne. Eh. Okay. Fine. Yayi, good. Yes. Yayi daidai. Fine. Good.
Metro rail আপনাকে স্বাগত জানাচ্ছে। Metro rail থেকে আপনার
Manya-manya. Sai yanzu ka zo lafiya?
Jiki da jini.
Kuma ya gangar turi.
Dan na san halin kayata. Ka kalla ko a mota. Ina san halin kaya. Ina za ka da fayil?
Zan je ofishin manaja.
Ni ma zan yi rahoto.
Ina bai ba dan ƙarin shara.
Na je na yi signing ne.
Ka yi signing? Yanzu lokacin yin signing ne?
Mashin ɗina ne yake ban matsala wallahi.
Kaga tsaya. Tsaya dan Allah. Ina tambayar ka ƙarfe nawa yanzu? Yanzu ne lokacin da ya kamata ka zo wajen aiki? Ko yanzu ne ya kamata ka je kai attending? Tun yaushe nake jiran ka a office baka zo ba, har na fita na dawo baka zo ba.
To, wallahi.
Kaga malam. Ba abin da ya dame ni da matsalar mashin ɗinka, ba kuma abin da ya damu kamfani da maganar mashin ɗinka. Mu aiki muka ɗauko ka mana, kuma shi muke buƙata ka mana, ba maganar mashin ba. Kaga, tunda na lura ka gaji da aikin ko, ka zo mu je ciki, na ɗauki takarda na baka, ka rubuta da hannunka ka bar aiki a wannan kamfanin, sai mu ɗauki wani mu saka a matsayinka.
In kika ma haka ki haƙuri. In kika ma haka zan rasa aiki. Wallahi tallahi dan Allah ki haƙuri. Ya.
Rage daɗe, ki taimaka ki haƙuri. Yanzu ka san da haka? Yanzu ka san da haka?
To ya zan yi?
To bari in gaya ma, idan ragamar gidanka tana hannunka, ni ragamar ofis ina tana hannuna ne.
Haka ne, gaskiya ne.
Nan in ce da aka ɗauki loan aka baku da ku da kai da ƴan uwanka abokanan aiki, kowa ya je ya bayar ana masa abin da ya kamata da shi, yana ciyar da matan shi da ƴaƴan shi, amma kai ka ɗauka ka je ka siya. Ka biyo ni ofis. Ba za ka zo ba?
To.
To, me ka ce kenan?
Ni dai ina nan akan bakana. Matsawar kina son mai aure, to ki janye akan maganar aiki da kike.
Ina so ka sani gaskiya wannan umarnin mahaifina ne.
Naji. Amma fa ina son ki sani, idan fa har kika dage kan cewar lalle kina son mai aure, kuma kika nuna kin fi son auren da aikin, to ba abin da zai hana shi ba.
Gaskiya babu abin da zan iya yi a kai. Sai dai kai ka je ka same shi da kanka. Duk abin da ya ce, shi kenan.
Ya.
Ba ni lemo a fridge.
Eh?
Ba ni lemo a fridge. Wai me yake damun ka ne?
Lemo kika ce?
Tunda muke da kai ka taɓa ganin na sha baƙin lemo? To ai ni baƙin lemo na ijiye wa irin ku ne. Kaga. Ina lemon?
Kalata ne shine sa na shanye.
Ka shanye?
Eh, tunda kalata ne.
Wanko kofin.
Na yi bata shi?
Za mu wuce gidan yanzu.
To wai me sirri ne daga ana ta sassosa kai?
Za mu tafi ne.
Dama dai ranki daɗe. Shi ne kawai wallahi.
Wata yayi nisa.
Yawwa, alhamdulillah.
Yanzu na gano ba ni da kana.
Yau Allah ya taimake ki.
Yawwa. Kai ma gashi. Amin amin. Sai ku yi amfani da shi tunda kun san cewa muna hutu ko? Sai ku yi amfani da shi.
Za mu yi amfani shi zuwa Monday.
Eh, zuwa Monday. Yawwa.
Allah ya taimake ki.
To na gode.
Shi kenan sai Monday kenan.
Ku gaida matan gidan. Yawwa.
Ba ina da mahin ɗina ya faci. Mahin ɗina sai dole sai na je na yi faci.
To ba damuwa. Gaki. Da kuma laptop ina ofis. Je ka da jakar. Kafin ka kai facin mashin ɗin, zan shiga ciki nan za mu gana da MD, akwai tattaunawa da za mu yi. So idan in ka tafi ka je.
La'asar ta in ban je da wurin facin mahin ɗin ba sai dan tura ni.
Kaga ina maka magana.
To.
Ina ciki za mu gana da MD. Za mu tattauna da shi kuma tattaunawan zai ɗauki lokaci. Don haka ga mota na. Ka wanke mu. Don wankin da ka mun ɗazu bai fita ba. Ka wanke mu in na fito zan wuce. In ka gama wankewa, ok, ba ni wa'innan. Ka sa mu a mota, ƙwaya. Ka sa mu a mota. Kafin nan mun gama zan zo sai mu wuce.
Wai ke ce mijin ne ko ni ne mijin?
Ha ba gugan ƙarfi. Wai me yake damun ka ne? Ya za a yi ka shigo cikin gidanka ba sallama sai ka ce ƙaramin yaro?
Baki isa ki tsara min yadda zan yi a gidana ba. Da gidan da abin da yake gidan ikona ne, a ƙarƙashin ikona suke, sai yadda na ga dama zan yi.
Gaskiya ne. Allah ya baka haƙuri.
Da Allah ta shi ki ɗauko min abinci, zan je dani ta ki kama abinci.
Abinci. Tun yaushe nake gaya maka abincin gidan ya ƙare, kai kaman ba da kai nake yi ba. Ai yanzu gashi da ka gani da idonka. Ni ba da wani abinci a cikin gidan nan sai indomi ƙwaya ɗaya rak da ya rage.
Ƙwaya ɗaya?
Eh.
Katan ɗin taliya, katan ɗin indomin, ƙaramin buhu na shinkafa duk ya ƙare. Amma ke a bazazzara ciki.
Kaga gugan ƙarfe. Ka daina fa faɗa min irin maganganun da suke fitowa daga bakinka ba. Ba na so ka dinga faɗa min irin wannan magana.
An faɗa mutuciya azzaluma wacce bata san daraja abinci ba. To abincin nan taliya katan ɗaya, indomin katan ɗaya, ƙaramin buhu na shinkafa ce ya ƙare da yadda kike kai mu abinci.
Daman da yadda nake kaiwa mana. Da yadda nake kaiwa ya wuce cikinka? Abinci mutum nawa kake ci a cikin gidan nan? Ni ai taya ka nake yi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, gashi ma na ninka ki biyu. Taya ni kike yi. To tunda taya ni kike, kowa ya ci da kansa. Kina ɗaukar sama da 100,000, 13,000 nake ɗauka albashi. Saboda haka kowa ya ci da kansa.
Ai ba zai yi in ciyar da kaina ba. Muddin ina mazaunin matanka a cikin gidan nan ba zan ciyar da kaina ba, sai dai idan na bar gidan nan.
Ba za a ciyar ba, kuma ana auren naki kuma dole ki ci da kanki.
Ka ce kana bakin cikin da albashin da nake ɗauka ne. Ya aikin ku ne?
Aiki ke dai mun gode Allah.
Malama Nafisa.
Kin san me yake bata min da ku?
Me ya faru?
Haba Malama Nafisa. Kun san kamfanin nan muna kawo abubuwa da yawa. Muna da kuma kaya wanda ya kamata mu baku a farashin shi sari kuma ku samu riba. Amma sai ku dinga zuwa wani waje can nesa kuna siyowa.
Hajiya, abin ne da yawa, amma kar ki damu.
To ba damuwa, ya kamata dai ku dinga siya a goma. Ai an ce da arziki a garin wasu gwanda a naku ko?
Haka ne. Ai za mu try insha Allah.
To Allah ya yarda. Ka koma ka je ka yi sallama.
Eh, na dan kwankwasa ƙofa da zan shigo.
Ka koma ka je ka shigo da sallama.
Hajiya, gaskiya wannan ma'aikatan naki fa sai kina yi ana haɗa musu da samina, idan ba haka ba wannan kamfanin wata ran aka yi baƙi gaskiya za ku ji kunya.
Wallahi haka nake fama da su, ba irin saminan da ba a tura su. Kin san halin mutane, kowa da irin halinsa ne.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Ka sa min da yasa na kira ka. Idan aka yi baki me ake musu a kamfani?
Eh, an buɗe.
Allah rufe mun baki. Ina ruwana da magana an buɗe musu ƙofa. Ko dama buɗe ƙofa shine aikin ka?
Ba wani kayan sanyi, ba komai ya ƙare. Ai na miki bayani na ce babu kayan sanyi.
Ba abin da na tambaye ka ba kenan. Ka kama hanya ka je ka kama ta abu mai sanyi.
To.
Ba abin da ya dame ni da shagon Nura. Ba na son lemo a nan area. Ka kama hanya ka tafi can nesa ka je ka siyo mata kuma ka dawo akan lokaci.
Amma fa da nisa fa.
Kaga, zo nan. Ni kake ma irin wannan tafiya? Wallahi wani sa'in dariya yake ba. Da Allah yake haƙuri. Da Allah da nisa.
Komai Hajiya, gaskiya. Wallahi akwai gyara a wannan kamfanin.
Kar ki damu insha Allah. Yanzu zai faru.
Kina fama da ma'aikata.
To ya zan yi? Shi yasa nake so na fi sabbin ma'aikata.
Ai, gaskiya ya kamata ki.
Ana zuwa. Wai. Haba gogon ƙarfe. Haba gogon ƙarfe. Me yasa kake so ka dinga sa ana zagi na a gari? Me yasa kake so ka dinga ɗaukan magana wa kanka? Me yasa zaka ɗauki plus ka je ka siyo kayan karyawa bayan ga abin karyawa na maka?
Dama can ba gwara in janyo miki zagin, ai ta zagin ki. Kuma na rinka fita kenan ina sayowa. Wannan ya ishi wannan abin da na so ni na ta yi kenan.
Kaga dan Allah ka yi haƙuri. Ga abin karyawa na maka. Dan Allah ka yi na maka abin karyawa.
Bar mu kayan na zan ci, bar mu wannan ya ishe ni.
Ni dai na ce ka yi haƙuri. Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri, ka ji?
Ai haƙuri ka ci abincin nan don Allah. Tun ɗazu da na ga babu kayan abincin nan shine na ji kira Jamilu mai kanti, na ce ya dinga kawo min kayan abincin, ya so duk wata sai na dinga biyan sa kuɗi. Kuma na dafa na kawo na samu ba kana.
Ke ki rinka yin naki ke kaɗai.
Ya haƙuri mijina, ya haƙuri gobe ƙarfe na hajiya, ya haƙuri na wajena. Ya haƙuri ka ci kaji, ya haƙuri mijina. Ka ci kaji? Kaji mijina, gashi nan. Kaji? Haba mijin mace huɗu. Duk da dai ni dai na san bani da kishiya, sai dai a aljanna. Ka ci kaji.
Ba komai, na haƙuri.
To bari in ɗaga wannan.
Yanzu ne kika san sai da kika ga na ƙunshi fushi na sannan kika san daidai?
Ke dai na ce ka yi haƙuri. Ka haƙura?
Ɗauke wannan ruwan sanyi. Bai ɗau ba haka nake zuba saboda raina a ɓace yake.
Ai wallahi da kin sake baki zo gidana ba, wallahi idan bikin ke tashi ni ma ba zan je gidanki ba.
To ni gari na fi ki zumunci inda na daka ta taki. Ni zuwan ma ba zan gidanki ba saboda baki da zumunci kwata-kwata. Ba ma wannan ba. Ina fatan dai an daidaita da ke da gugan karfan naki.
Ke dai ki bari kawai sai dai a je shani. Kin ga bar wannan magana. Ya maganar tarewanki ne?
Tarewa an gaya miki muna nuna ta bubbugawa da shi wai shi bai yadda ba, yana da yara da yawa, ina zuwa wajen aiki wa zai kula masa da yaransa.
To ke me kika ce masa? Kin san mazan ne sai a hankali.
To ina nan ina ɗan lallamishi, Allah ya sa dai mu dace ya haƙura in ci gaba da aiki na.
Gaskiya ne. Amma Allah ya daidaita ku. Dan ni na fi son ya barki ki ci gaba da aikinki.
Wallahi ni dai shawarar da zan baki, zauna da mijinki lafiya, abin da zan gaya miki kenan.
Ba gwanda ni ba.
Barki tashi To sauri nake yi.
Tun yanzu? Na gode.
Sai mun yi waya.
Allah ya bar zumunci. Ki gaya mutanen gida. Na gode.
Amma nan wannan kazar ba kazar gidan gona ba ce.
Kada fa kasance abincin nan ya shige ka da yawa.
Kin san ita kazar gidan gona nama ne tafi, amma gardi sai kazar Hausa.
Wannan gaskiya ne.
A zuba min wannan ya fi zaƙi. Ya fi zaƙi.
Kuma da gaskiyanka wannan in ya fi zaƙi. To. Wani gugan ƙarfe, ka fa san gobe akwai aiki. Amma na ga ban ga mashin ɗinka ba.
An gyara shi. To kuma mai gyaran yana bi na kuɗi, ni kuma da kunya in karɓi mashin ɗin nan ban biya shi ba. Kuma daman can ma yana bi na wasu kuɗin.
Nawa yake bin ka?
1,600, amma akwai wasu ragowar kuɗinsa daban da yake bi na da daɗewa.
To shi ne sai ka tsaya kana wani abubuwa. Ai ka gaya min tuntuni, tsakanina da kai fa ba wani boye-boye. Na zo. To gashi.
Tunda ka ce yana bin ka wani kuɗin ko?
Yana bi na wani kuɗin.
Shikenan, sai ka bashi.
An yan karɓo. Dama su suka hana ni kawai kunya nake jin karɓi mahin ɗin.
Yanzu sai ka je ka karɓa. Ka goshi kenan.
Dama kunya ce, ji kunya ce ban mahin ɗin nan ba ban biya shi ba. Tunda na samu bari jin karɓi.
To a dawo lafiya. Bari na shiga ciki ko?
Ke
Na kawo maka abinci, na ɗaura abinci.
A'a. Zo ki huta. Ni ba daga shigowa ai ya kamata a cikin huta.
Ni ban ci na hutu ba, zan je in dafa maka abinci ne na kawo maka. Ina zan je to na huta na yi hutun jaki da kaya? Ai ya kamata na je na gama girki, idan na gama na kawo maka, kana ci ina ci, sai mu huta. Kaga to shikenan. Me kake so ka ci? Faɗa min abin da ranka yake sha'awar ci na je na dafa maka.
To za a samu tuwo miyar kuɓewa?
Kamar ka shiga zuciyata. Ni ma dama ita nake so na dafa na kawo maka. An gama, jira ni minti kaɗan yanzu zan kawo maka.
Ce kawai zan taya.
Ina son ki buɗe kunnenki da kyau ki ji ni. Kin ga wannan zuwan da na yi to shine na ƙarshe. Matsawar baki janye maganar aiki da kike ƙoƙarin yi ba, to zan turo a karɓar min kayana na aure da kika san na kawo.
Zan bi umarninka a yanzu, matuƙar ka bi umarnin iyayena. Don umarnin iyayena shine nawa. Zan so ka je ka samu iyayena duk abin da suka ce maka. In ka amince, na amince da kai.
Ashe ke ma kina da naki umarnin. Manya kenan. Matar manya.
Kai, a'a. Wato abinci dai irin naki da wuya a samu mai abinci irin naki. Allah.
Kana nufin na fi kowace mace iya girki?
Ai abincin ki ke daban ike da duk wata mace. Kuma babu abin da yake burge ni in ga wannan kala, in ga wannan kala an haɗa, haɓa aikin bambanta da su.
To shikenan, na gode. Ga wannan.
Ai ni ya kamata in baki tukwici, ba ke ya kamata ki ban tukwici ba.
To ai ni ma ba tukwici na baka ba, kuɗinka ne, hakkinka na baka.
An samu wani ɗan
Ba bonus ba ne. Kamfani sun biya kuɗi, sun yi albashi.
Yaushe aka yi albashin?
An yi albashi mana. An yi albashi, shine na taho maka da naka. Ka gani ko?
Ai 13 ne albashi na.
Na sani, shine zan maka lissafi. To shine a cikin kuɗin albashinka ranar na ɗauki 3,000 na baka ka je ka karɓo kuɗin, ka karɓo gyaran mashin ɗinka. Ka tuna?
Eh, suna ciki?
Yawwa. A cikin kuɗin 13,000 kuɗin albashinka saura nawa?
Saura 10.
Saura 10 ko? To sai na ɗauki 9,000 na iyo mana cefanen kayan abinci. Muka ci abinci a cikin gidan nan, kaga saura 1,000. Shine na ɗauki 1,000 ka na baka hakkinka, ba zan ci maka hakkinka ba.
Ba zan yi shirin ba. Ai ban san kuɗi na ba ne, ban san albashi na ba ne. Kuma ai ba haka muka da ke ba, ya za ki rinƙa min zamiya?
To da me nufinka? Da nufinka ba da kuɗinka za a ci abinci a cikin gidan ba? Kana namiji ina mace? Ai ba zai yiwu ba. Kuɗin albashinka mana, tunda akwai kuɗinka ai dole a yi cefane da shi.
Ni ne mijinki ko?
Eh.
Ai dai ni ne mijinki ko? To an daina zuwa aikin. Kin daina zuwa aikin. Ni kuma ko da kaka na nemo in ci da ke. An daina zuwa aikin. An daina zuwa aikin.
Ban gane an daina zuwa aikin ba. Nufinka ba zan je aiki ba?
An daina.
A haba malam, ka dai gyara bakinka.
In dai har kana so na daina zuwa aiki, sai dai ka je ka nemi takalmarka ka saka a kafanka, ka kama hanya ka je wajen waɗanda kuka yi yarjejeniya da su zan dinga zuwa aiki, ka ce ka hana ni zuwa aiki. Amma ba wai ni ka gaya mun cewa ka hana ni zuwa aiki ba. Kuma mu zuba da ni da kai. Zan ga da ni da kai waye zai bar aiki. Ai ka sani ko?
Dan ke ce shugaba? Wannan yar matar ba tun wani fannin baro. To sai me kuma in ki kora daga aiki ma ai ba ki hana tura baro ba. Ai ba ki hana tuka baro ba ko?
MD kai.
Ai ba komai insha Allah.
Ai, ya. Ah, MD, akwai wata magana guda wanda nake so in yi ma. Maganar yarinya na yar makwabcina wacce na haɗa ku.
Allah sarki Amina.
Eh. To, na ji shiru baka barta ta fara aiki ba har yanzu. MD.
Malam Iliya. Wato akwai dalilai da ya sa kaga ban amince da cewa yarinyar za ta yi aiki ba. Wato na auna na ga yara na waɗanda nake da su wanda mahaifiyarsu ta riga mu gidan gaskiya.
Allah ya gafarta mata.
Amin ya rabbi. Amin. Wato dalilin yin aure ma saboda su ne. Ina son idan na auri mace ta tsaya ta kula da su, ta duba rayuwarsu. Bai kamata a ce a kullum a ce yara za su tashi a hannun 'yar aiki ne wanda kawai aikinta ta yi aiki a biya ta wata ba, bai kamata ba. Wannan dalilin yasa zan aura. Shi wannan kuma dalilin shi yake sa wannan dalilin shi ya sa yake ganin bai dace ta yi aiki ba.
To, na ji hanzarinka, amma wannan hujjar ka samu mahaifinta kai masa bayani?
Gaskiya Malam Iliya, ban san mahaifinta ba, saboda mahaifinta mutum ne mai mutunci da kima a idona. Wallahi wannan dalilin ya sa ban same shi ba.
To, ko da yake kakkaji ina ta faman cewa ka bar ta ta yi aiki. Ka san dai ni abin da na fahimta, kai ɗan boko ne, kuma ka san daɗin boko, ka san meye boko. Kuma in ka yi batta ta yi aiki, tun da yarinya ce na ɗaya, ina ganin babu wata matsala, domin gaba ake tunani. Zai amfani ta ita kanta, zai amfani karatun da ta. Wannan shi ne dalili na.
To kana da dalili mai kyau, kuma ni ma na da mai tarihi. To amma ka sani cewar dama ita mace tana ilimi ne saboda ba sai ta yi aiki ne ilimi kaɗai zai amfani ta wannan hanyar ba. Mace ta yi ilimi ta zauna da mijinta a ilimance ma amfanin kanta ne. Bare kuma idan Allah ya bata zuri'a za ta kula da 'ya'yanta. Abin dubawa shine dai saboda ita rayuwa da take duk wani mataki da ka hau kar ka yi tunanin cewa mai ɗorewa ne a rayuwa. Wala Allah ka samu ko ka rasa. Kowane irin lokaci za a iya samun canji. To amma ba komai, insha Allah zan duba haka.
Babu matsala.
Eh, zan duba.
Zan da ya zo gida.
To na gode.
Eh, zan zo.
Na gode, na gode. Na gode, Na gode.
Godiya ne. To, masha Allah. Yawa.
An zo lafiya?
Lafiya kalau.
Ranki daɗe, ya gida? An kwana lafiya?
Lafiya kalau ɗan yaro.
Darakta, da fatan an tashi lafiya.
Habibu. Lafiya kalau. Habibu.
Allah shi taimake.
Za ka tafi wajen yaron nan mai mana fenti. Allah ka je ka ga halin da yake ciki. Ka san cewa ba nutsuwa ba ne da shi. Ka je ka duba abin da yake dan kar ya mana shirme.
Eh, wannan gaskiya ne. Ai ni na ma fi shi rawan kai ai. Bari in je, ina da
Ta wata raba.
Umarninka ne ko nata?
To.
Taimake ki.
Ɗan yaro.
Na'am, Allah ya taimake ki.
Ina so ka tsaya a bakin ƙofa.
To.
Ka kula da bakinmu masu shigowa da masu fita.
To. A hana wasu shigowa, a bar wasu su shigo kenan.
Duk wanda kai.
To, an gama. Sai ka fito.
To, sai na fito.
Gogon ƙarfe. Samu a ciki. Gogon ƙarfe. Gogon ƙarfe.
Ranki daɗe.
Wa gyara ofis ɗin? Ina tambayan ka. Wa gyara ofis ɗin?
Ni ne, ni ne.
Shi yasa bai fita ba. Dan na tabbata duk ran da zan saka aiki ba za ka taɓa min wanda raina yake so ba. Har na gwammaci na saka ɗan yaro ko Habibu. Su ne za su min aiki cikin kwanciyar hankali. Ka kyauta. Zan fita mini market. Kafin na daka goge ofis ɗin nan. Kaji?
To,
Okay. Ba ni jakan nan. Ba buɗewa ba, ka bani na ce. In ka gama gyaran ofis, ka wanke min mota na. Na gama shan lemo, akwai inda zan yi. Kaji?
To.
Ni saboda yanayinka da na gani, gugan ƙarfe, duk ka zama wani iri. Amma shawarar da zan baka da ka haƙura, kar ka sake ta.
Ne?
Kar ka rabu da ita.
Saboda me?
Saboda matan nan kuna zaman lafiya ne. Kuma wani abu ce maka dama ana saba tsakanin miji da mata, sai ka yi haƙuri.
Ni fa duk wannan abun ba zai hana ni in kudurar da abin da yake zuciyata ba.
To ai akwai matsala.
Me ya matsala?
Yawwa, kaga idan kar sake ta, to za ta kuduri niyyar kana ƙarƙashi, kana aiki a ƙarƙashin ta, ita ma ta sallame ka daga aiki. Na kuma akwai matsala ai. Ta haifan ma da matsala.
Shikin da kana aiki a ƙarƙashin mutum kuma sai ya ta kullowa da wani salo na wulaƙanci.
A'a, kaga tana da kuɗi kuma ta fi ka fa kuɗi. Duk wani abu da kake takama da shi, matan nan ta fi ka. Saboda haka ka tsaya kai nazari, ka duba ka gani. Ko Allah zai sa ka gani canza ra'ayi.
Na ji.
Kawai shi ne, amma saboda kana auren mai kuɗi in ka rabu da ita akwai matsala.
Kamshin turarenki da hasken fuska irin naki ya haskaka min gidana. Madalla da iyaye irin naki.
Godiya nake da tattausan lafazi irin na angona. Na gode Allah da ya yi ni ya yi ka. Kuma ina roƙon Allah da ya huwace min ikon yi maka biyayya kamar yadda ka yi wa mahaifana.
Amarya, ba kya laifi. Ko da kin kashe ɗan masu gida, in ji kirarin wawa. Ai iyaye irin naki abin yi biyayya ne, kuma dattawa ne. Saboda haka na amince ki shirya gobe ki fara zuwa aiki.
Mai gidana kenan, ai ina da hutu har na tsawon sati 3 wanda ina ganin ya ishe mu har mu ci amarcin mu ishe mu.
Haba amarya, ai sati 3 ya yi mana kaɗan, sai dai mu tattala shi. Saboda haka abin da ya fi mafi sauƙin zance da ingancin lamari, mu ƙosar da junanmu a yanzu. Amarya, ba kya laifi. Bismillah. Amarya, ba kya laifi. Bari mu ga. Wai wai wai. Amarya.
Yau kusan kwana 7 kenan fa ina kiran wayanki ba kya ɗagawa. Kin yi ki ɗaga, ballantana ki ji menene uzuri na.
Ani wallahi kin bani mamaki, ban taɓa tunanin zan saurare ki da sakan ɗaya ba.
Har ki ga wata magana mai daɗi wanda za ta faranta min rai. Ya za a ci an yi biki na an gama, kowa da kowa ya zo wajen bikin, amma a ci ke baki zo ko so ɗaya ba? Ai abin zai zama abin magana a gari.
Gaskiya ne Amina, amma ki haƙuri don Allah. Wallahi ina cikin tashin hankali. Gaba ɗaya ba ni da kwanciyar hankali da kika ganin nan. Daga sati 2 nan da suka wuce zuwa yau da nake zaune a nan, wallahi gaba ɗaya ni da gugan ƙarfe ba ma zaman lafiya. Yanzu ma daga ofis nake, na ce bari na biyo gidanki, saboda na tabbatar idan na koma gida ba zai bani na leƙa ko waje ba.
To na rasa gane kuna al'amarin naku, kullum hankalinki ke ba a kwance ba, kullum a cikin fitina. Wai mai tushen wannan al'amarin naki ne ke da mai gidanki?
Amina, wallahi ba na so na gaya wa kowa sirri na tsakanina da mijina. Amma ya zama dole ke na faɗa miki. Tunda akwai yadda da aminci tsakanina da ke. Ko da shawara ne ki bani.
Yawwa, yayi yayi.
Mai gida? Gobe ƙarfe.
Hajjaj?
Wai da baka je ka kwanta ba?
Ai a zaune na kwan. Nan kawai sai da na ga yanzu an faɗi sakamako sannan hankali na ya kwanta. Ai mun musu fintin kaf, mun tsere musu da 2,213,000. Mun gama da su.
Tashin hankali. Gaskiya alhamdulillahi. Ni dai na gode wa Allah, na fi kowa farin cikin wannan cin zaɓen. Saboda kullum idan zan kwanta da fargaba nake kwanciya nake tashi.
A yanzu ai ya gama.
In dai har muddin kuna kan wannan mulkin da aka da ku a zaɓe, wallahi tallahi an yi abin kunya.
Haba. Haba.
Gaskiya ni dai na ji daɗi.
Yanzu kuma na san aikin zan matar kwamishina.
Kwamishinan ruwa ko na
Na raya karkara. Ni na tabbatar ni kwamishina ne.
To Allah ya sa.
Yanzu kin ga abubuwa duk canza za su, musamman daga kan abinci na gidan nan zuwa duk wasu hududi. Wannan yar motar taki ma ba tsaya za a yi ana gyara ba. Ba da ita za mu.
Motar tawa? Ban gane ba.
Ba ta za a ba wata za a saya miki sabon yayi.
Au. A ba ka ce dai ba zama kenan.
A ba.
Za mu zaga ƙasashe ƙasashe.
Ayan aka fara yawo ƙasashen waje sai kin ce kin gaji.
A'a, haba, ina ko zan gaji, ina matan honorable shugaban raya karkara. Ai har karkaran sai mun zaga duka.
Ƙwarai fa.
To tun da ka gama dai ka tashi.
Bari ta ni kaina nan in tafiya ta tafiya. Ana gani na da kushe ba ƙara tsoho zan ba. Ƙara tsoho zan. Wai a rinka wai na saci agwagwa ina ɗan makaranta. To a gaba terere ba agwagwa ban saci kaza ma.
Ya dai yau na ga ka daɗe haka?
Kin san ma'aikatar albashi yau, ma'aikatar ilimi yau mun yi albashi. Saboda haka aljihunmu na baya sai mun tsaya mun sa masa maɓalli.
Haba gogon ƙarfe. Ko yaushe ne za ku fara jin tsoron Allah a cikin ayyukan nan da kuke yi? Me yasa ku yi so ku dinga cutar waɗanda suke ƙasan ku?
Za ki ga wannan magana? Ni mu muka san aiki, muka san me ake a aiki. Kuma iya shekaru na na aiki iya shekarun haihuwarki.
Tabbas na tabbatar da cewa zuciyarka ya ƙeƙashe. Ya fi dutse ƙeƙashe ba. Duk lokacin da aka zo maka da gaskiya ba za ka taɓa karɓanta ba. Na ji zafin wannan marin da ka mun. Amma na gode wa Allah. Tunda akan gaskiya na faɗa maka. Allah ya sa muna raye. Na tabbatar za ka yi nadama wa'annan maganganun da nake faɗa maka. Mutumin kirki baya dukan matansa, musamman ma a fuska inda ya fi ko'ina tsada.
In kika saki Ɗaya kuncin ma zan daɗa da miƙe an kalla miki mari.
Ba damuwa. In dai akan haka ne, ba zan taɓa fasa gaya maka gaskiya ba. Don na tabbata akwai ranar da gaskiyar za ta yi halinta. In dai har muna raye, sai ka yi nadamun marin da kama. Don babu inda aka ce mutum ya mari mace, mace ma matarsa ta aure. In dai akan maganar gaskiya ne, yanzu na so mu faɗa maka, sai dai ka kashe ni.
Kai. Salamu alaikum. An sha kuramiya. Oh. Yawwa. Bismillah.
Ya kuma rantsarwar?
An yi, an yi, an yi.
To alhamdulillah, mun gode wa Allah. Allah ya taya mu riko, Allah ya mana jagoranci.
An rantsar da deputy, an rantsar da gwamna. Mu ba a kira mu an rantsar da mu ba.
Ban gane ba a kira ku an rantsar da ku ba ka dawo gida.
Ba ku. Hello, barka dai. Lafiya lau. A an tashi lafiya lau. Alhamdulillah. Madalla. Yau, ina zuwa, barin ɗau waya haka. Hello? Eh, barka dai. Lafiya lau. Madalla. Eh, bar an ɗau waya da Allah. A an tashi lafiya. Arama. Ah, to bismillah bana ka shigo. Ai ko ba buɗe take. Eh, shigo, bismillah, bismillah. Kuma ka tsaya kana waya.
Eh, to ai ba ka faɗo gida ba na ka ba ke.
Sannu da zuwa.
Ina gajiya?
Lafiya.
Lafiya Lafiya.
Lafiya. Yawwa. Sannu.
Barka dai. Lafiya lau. An yi taro lafiya lau. Wato abin sai an sake rage ta da dantse sosai.
Sai an zage dantse.
Eh, saboda al'amuran namu ne sai an daɗa yi wa Allah naci.
Sai an dage tukunna. Alhaji, kaka damu. Ka kwanta kai baccin ka har mu yau yana zuba. Mu ba za mu yi bacci ba, duk abin da ya taso za mu kare. Kuma abin da ake nema za mu nemo.
Yawwa, yanzu na ji an ka kare kuma ba ma kujera ba, ka ai ka kare ni gaba ɗaya.
Bayan mun kare kuma, da izinin Allah duk wata buƙata kuma za mu nemo.
Yawwa.
Ai mun san duk bukatun da Eh.
To shi kenan, yayi. Yayi.
Mun san duk bukatun da Eh.
Sai a wannan. Allah gafarta malam.
Ranka daɗe.
Tsayawa za a zuba aiki. A ɗebo yasin mai barkono da mai attaruhu, a yi yasin mai attaruhu, a yi yasin mai citta, a yi yasin mai barkono. Har da mai yana yana ma da a yi.
Ranka yadda akwai sirrukan ma da baka san su ba. Faɗi buƙatar je kawai.
Yawa, ni dai abin da ya sa ko waye, kowanne irin mutum ne, ko mace ko namiji, ko yaro ko babba, ko ɗan uwa ko ƙani ko wa ko uba ne, kai Allah gafarta mana. Ko mata ta ce za ta kawo matsala a harkar na, a kau da ita.
Ranka yadda akwai yasin fa mai kaca ma da baka san su ba.
Yawwa.
Duk za a yi.
In ayo a haɗa da mai haƙore.
Za a yi.
A haɗa da mai haƙore.
Ka kwanta kai bacci.
A haɗa da mai haƙore.
Ba komai.
A zan yi aiki.
Ba komai, to madalla. Madalla.
Zan yi aiki.
Eh, madalla.
Mu ba mun fi son mu rinka gane yan banzan ba, a kau da su, ko yan uwanmu ne mu ta bashi da tauyayyen baki. Hajiya, biski kika yi kowai na.
Kwarabni gugan ƙarfe nake na gabara sannan na gabana. Kin gani ne ki gudu ni na zamto sa gudu ni kujera tilashi na zama.
Shakwarabni gogon ƙarfe jarumin cikin ɗaki amma na gida. Kai kake mulki a gida idan ka zo ofis a can ka da ni nima.
To, shi kenan. Mu zuba. Kin sani aure sunnar ma'aiki ne, ni ne mijinki gani. Akwai azaba gun matar da ta saka mijinta cikin tsanani. Sannan duka matar ƙwarai.
Kuma